Ina tafiya da wani mawadaci a cikin motarsa, sai ya ga wani an zo mun zo wucewa, sai ya gan shi a wheelbarrow, ya yi dakonsa, ya ajiye wheelbarrownsa a gindin inuwa, ya haka yana ta bacci. Sai ce mun kaga wannan? Ya ce wallahi ina gani wannan ya fi kowa jin daɗi a duniya. Ya ce yanzu da iri na zai samu, ya ce wallahi kaga bacci yadda ɗan adam yake bukatansa, ya ce wallahi baya zuwa mun da sauƙi irin haka, sai na sha ƙwaya nake iya bacci, sai na kori kowa, ba na so in ji sabu ɗin komi. Ce amma shi ka duba a waje kuma ba wanda zai kama shi. Ya ce ni yanzu in na zo na tsaya a nan za a zo a yaga yaga da ni duk shi kenan. Shi kuma ba ruwan kowa da shi. Ya ce Allah ya baka dama za ka iya hutawa a ko'ina, ƙwaƙwalwarka ta huta. Ce wani lokaci shi yasa zaka ji muna ta hayaniya, muna ta masifa ɗin nan. Ya ce wala abu ne ya taru maka ba za ka iya ba, kai ɗan adam ne. Ya ce amma shi ba ruwansa, simple, yana tashi zaga yana dariya. Mu kuma mun yi bacci mun tashi duran mu a ɓace, bacci ma bai ishe ka ba. Kai bacci dole ka sa alam ka rage. Shi ba ruwansa, sai ya ji ya ishe shi kafin ya tashi. Kuma shi yake control din time ɗinsa yadda yake so. Kuma ka tashi da safe ka tuna sai inda ka ga dama ka je. Shi bai sai haka ba, ba sai inda ya ga dama ba. Kullum yau akwai meeting, yau akwai wane ne. Wallahi wannan lokacin da Allah ya baka ba za ka gane tsadarsa ba sai ka mutu. In Allah ya baje koli sai gane ni'imarka ta fi ta wancan. Shi kuɗi aka bashi tsumma, amma wannan kuɗaɗen sai ka lura waɗanda suke amfana sun fi yawa sama da shi kansa. Galibin masu kuɗi Allah ya ba su jira ne kawai, suna jira ne. Kuma Allah ba zai taɓa tara maka ni'ima kuma ya tara maka jin daɗin ni'iman kai kaɗai ba, sai dai Allah ya baka ni'iman amma jin daɗin ni'iman wani kuma sai ta ji biye da kai. Ina yawan baku misali, yanzu kai talaka akwai abin da yake maka daɗi ko in ka ci zaka ji kana jin daɗi. Shi wanda yake da wadata ba wani abu da yake masa daɗi, duk iri ɗaya ne. Kai baka da shi amma sai Allah ya sa maka daɗin abu, duk wanda ka samu sai ka ji kana ci kana morewa. Shi duk abin da ya sa a bakinsa kusan iri ɗaya ne. Shi yasa wani zaka ji ya ce shi inda yana da kuɗi da kullum sai ya ci kaza. To wani kuma ya ji ka dariya zai ta maka me kaza kuma. Shikenan shi an haramta masa daɗin kaza. Kai kuma duk ran da Allah ya sa ka samu kaza kamar ka shiga aljanna ne. Sai ga mutum da safe yana da rana ya ce ai na karya da kwai, na ci kaza. Wani in kana ga masa wannan ma kunya ma yake ji, yanzu wannan din shine mai. To sai Allah shi sai ya cire masa daɗin abu, kai kuma sai aka baka. Sannan kai yanzu in kana da kuɗi a hannunka aka ba kuɗi sai ka kasa bacci wallahi, kana ta jin daɗin su, kana ta shi kuma ga sunan amma bai jin daɗin su. Shi kuma ya fi jin daɗi in yana kashe kuɗi ne, yana miƙa ma waɗansu. Kai kuma kana jin daɗin kana karɓa, shi in ya karɓa bai wani jin daɗi don ya riga ya saba karɓa. In kai sabon kaya ka sa, kana ka kalli nan kai haka, kana so ka ɗauki hoto a yi selfie a yi wa, shi kuma baya wani ya riga ya saba. To haka shi baya jin daɗin su, sai dai wani ya rinka gani. Ku riƙa lura da irin wannan wallahi. Duk wani abin da kai kake jin daɗi shi a wurinsa ba wani abin daɗi ba ne. Sannan zai samu kuɗi ya gina ƙaton gida amma ba zai zauna a ciki ba, kullum yana waje. Duk ya gina ma waɗansu ne, koyaushe gidan a cike yake da mutane, amma waɗanda ba su sa ko sisi ba sai ya gama ya ce ku zo ku shiga duka, ku zo ku more, da matarsa da 'ya'yansa dukansu kuɗinsu ne, suna ta cin na banza ne. Amma shi kuma awoyinsa da zai zauna a cikin gidan ɗan lokaci kaɗan ne. Yana da gida a nan, akwai gidan da mutum zai gina wallahi har ya mutu ba zai taɓa kwana a cikin gidan ba. Wani yana can a kunna AC a rage in yayi yawa ayi waye, shi yana da shi bai taɓa ɗanawa ba, yana can waje yana ta shan fama. Kuma in yayi wadata, wadata ta kai wadata, ba shi zai tuka kansa ba, wani ne zai riƙa tuka shi, ko a jirgin sama ko a mota. Motar na tana da abubuwan jin daɗi, duk abubuwan jin daɗin wani ne yake ta more su, shi kawai na zaune ne ana ta tafiya da shi. Shikenan motar ma gashi ba shi yake tuka ta ba, tana hannun wani. Kuma ransa ma inda wancan din zai haka duk tare sai su mutu. Yana ta jin tsoro, ka rage gudu, kai wane ne, duk haka. Ana tafiya a jirgin saman an jijjiga duk yana ta jin wahala. Wannan shine Allah ba zai tara maka jin daɗi. Kowa yana da ayyamullah. Mutane suna da wani abu ne, in ana gaya musu ni'iman Allah sai rinka tuna, ha wannan banda mu ai suwa ne suwa ne suwa ne. Kai ne Allah yake magana da kai. Ba wanda bai ci gajiyar ni'imar Allah ba da kuma ranakun jin daɗi daga Allah. Shine wa zakirhum bi ayyamillah, ka tuna musu da ranakun Allah na ni'ima. Inna fi zalika la ayat, a cikin wannan akwai ayoyi, akwai abun ɗaukan izina, akwai abun wa'azi. Li kulli sabbar, ga duk wanda yake da haƙuri, shakur. Addinin Musulunci an gina shi ne akan asabar da ashur.